Annabi ce a'a, mai tsarka ga nasiha. Duk sanda wani mutum ya kulla ma shari, ubangijin Ka'aba ya tsayar da kai, mallaki zuciyarka, yi ƙoƙari aikata ma alheri, kai ne sama da shi. Shi ne siffan manzon Allah wannan. Yace in ka rayu mai farka, in ka zo nan wata rana za ka ga nan gun ya zama alƙarya, kuma za ka ga ana shan ruwan nan dare da rana, safiya da yamma ba zai kare ba. Yace haka ne. Aka ci gaba da tafiya. A dajin akwai Hebron. Hebron shine babban malamin Yahudawa wanda Bukuta Nasar ya tarwatsa su a duniya. Bukuta Nasar ɗin nan wani kafiri ne wanda iso in mallaki duniya, Allah bai bashi ba. Sai Allah ya jarrabe shi da ƙaunar Annabi Yahaya da son Annabi Zakariya. To a zamaninsa aka kashe Annabi Zakariya, aka ɗauki Annabi Yahaya aka sa a saka, aka yanka shi, aka rufe shi. Yana dawowa sai ji labarin ce to lalle bani Isra'ila kwanan su ya zo ƙarshe. Musa Nasar ya ɗaura yaƙi, ce duk inda bani Isra'ila suke yana buƙata a kashe su. Yaje ya rubuta Baitul Maqdis ya kata kata, ya ce ibadan ma sun daina a ciki saboda ne sun kashe masa Annabi Yahaya, amma fa shi ba mai imani ba ne. To tun daga nan sai baza bani Isra'ila suka rasa ma ƙasar da suke. To irin wannan malaman da suka ƙago rukubaniyanci, wanda Allah ce sun ƙago rukubaniyanci amma ba su kiyaye shi ba, saboda ne sun wa Allah kishiya. Sun ce inna Allah salisun salasa, Allah ɗayan uku ne, Allah Allah Isa Allah Maryam Allah. Kaga abu ya ɓaci, ka shiga halwa amma Allah uku a abu ya lalace. To shi ne dalili. To a wannan dajin akwai Hebron, irin wannan malaman, amma shi ya sallama ga Annabi Muhammadu tun kafin ma aiko ma'aikin. Shigowa su wannan daji, wannan malami sai irin jin ƙanshin jikin ma'aiki ya same shi a hasumiya ina halwa. Sai ya buɗe labule ileko, sai ga jajayen Larabawa. Sai aran sai ce kai, a Larabawan nan in akwai, in sun tabbata dan Maka ne, to akwai annabin nan na ƙarshen zamani. Sai ce da yaron sa kai, je ka can ayar wanda ifi kowa kyau, ka ce zo ina kiransa. Ayarin Abaja shi ne a gaba. Wannan yaro da izo i duba fuskoki i gaba mai kyan Abaja, sai ce kai, ka zo in ji babana. Ice ina ina, ice ina waccan masumiyar. Sai ce ku zo mu je. Sai ba ayarinsa suka je gun wannan Hibiron. Sai sako, ina sakowa irin guma Abaja, shi ma irin gume shi. Ice ya kai ma abocin kyau da kamshi, shigo ka dajin nan na ji ya ɗauki kamshi saboda darajarka, na ƙago wata walima a yanzu. Kai ku ɗebo buhuna, suka ɗebo, aka zazzage dabino, aka zazzage cikui. Yace ku ɗauko ƙoƙuna, aka zuzzuba ruwa, aka sa faifai aka rufe. Yace to ya kai wannan ma'abocin kyau da kamshi, saboda darajar ka na ƙago wannan walima. Za a ci a ba ce ku tsaya, kar ku ci, ku bari ayari ayari su ƙaraso nan, duk tafiyar da muka yi su zo nan, dan su san duk inda naje a duniya ina da martaba, ina da daraja. Shi ɗaukaka yake so dama, ashe bai sani ba ɓaci za ta yi a gaba. To shi ne kawai sai ga wannan ayari ya zo, wannan duk dai ayarin suka zo, har ayarin ma'aiki ya zo. Yana zuwa sai shi Abaja ya ce to ya kai wannan malami, abin da ka faɗa ɗazu kafin zuwan wa'annan, tashi ka maimaita. Sai malamin ta ce ya ku wa'annan Larabawa, in zato na ya tabbata ku ƴan Maka ne. Suka ce eh. Ya ce to akwai wani sirri a cikin ku. Kun ga wannan inuna Abaja, ina da daraja, ina da girma. Shigowarsa dajin nan, dajin ya ɗauki ƙamshi da haske na jikinsa, amma na ƙago wata walima, ban san ya zo ba, ai da an yi walimar raƙumai da shanu, amma duk da haka ga cikui da dabino nan da ruwa, ku yi amfani da shi. Amma da ce to mutanen Makka, kun ji bayan da nake, duk inda naje ina da martaba. Suka ce gaskiya ne. Aka ce a ci walima, duk wanda ici ya ci darajar wa Aba Jahal. Aka kama cin walima. Wannan malami sai koma hasumiya, sai ɗauko a Taura da Injila, izo ya zube su a gabansa. Sai buɗo a alluna na Taura, sai buɗo inda Allah ya siffata idan Annabi Muhammad, Allah ya siffata wuyan Annabi Muhammad, ya siffata gashin kan Annabi Muhammad, da yanayin canjawar jiki na launin Annabi Muhammad. Sai ya buɗo idan, ya karanta idan ma'aiki, kalli idan Abaja, ga wannan idan na karanta ba shi ne wannan idan na fili ba.
Ya karanta wuyan ma'aikin Allah, wuya ne mai kakke dogo, subul subul, ba tudu ba kwari, gogagge kamar azurfa. Kai, wuyan ma'aiki ya fi azurfa. Da ikallata ikan wuyan Abajal sai ga kai, wannan wuyansa a dakire iki, shi ko mai wannan wuyan gogaggen wuya ne da shi. Sai kuma malamin nan sai canza fiska, ya kalli fuskar wannan balarabe ya karanta idan, da ya karanta idan ka yana kallon ka in ba shi ba ne sai canja, har dai fuskarsa ta kai kan fuskar idan Annabi Muhammadu. Ai da ya kalli idan Annabi ya karanta shi a rubuce, a karance a littafi, sai ga farin idan Annabi, farin ya fi farin farin fari, bakin ya fi bakin bakin baki. Sannan tsakanin fari da baki na idan ma'aiki akwai wata jar azurfa tana kai kawo da Allah ya ma ado da shi. Babu ido tsarkakakke kamar idan manzon Allah, idan da ba abin da baya gani, ya ga mala'ika, ya ga aljani, ya ga Allah shi kadai wannan idan nasa. A ƙarshe wannan malami da iga to ga mai idan, sai karanta wuya a karance, sai kalli wuyan ma'aiki, sai ga duk wanda suke zaune a gun ba mai tsawon wuyan ma'aiki, ba mai kyallin wuyansa, ba mai dogon wuyansa, ba mai santsin wuyansa, ba mai gogaggen wuyan ma'aiki. Ya ga ba tudu ba kwari ba gurbin makogaro a wuyan manzon Allah. Sai ya ce kai jama'a ku tsaya. Sai nuna Abajal ya ce kai ka yi haƙuri, ɗazu na ce dan darajar ka ne wannan walima, ashe ba kai ba ne wancan da i zauna rabinsa a ƙasa rabinsa a kan tabarma, dan darajarsa ne wannan walima. Sai Abajal ya ce ƙarya kake yi, ka san shi ne? Ya aike taɓa ma tafiya bare aka ce ya shige ta nan, ka san shi. Sai malamin ya ce kun ga wannan, wallahi na san shi fiye da yadda iyayensa suka san shi, kuma na san shi fiye da ku kanku. Ita shekara ta 131 a rayuwa ta, shekara ta 90 ina ganin sunansa kala kala, tun ina kan karewa har na kura da ƙyale shi. Sai na sallama na bi shi. Da ya ga an sa wannan aya ta Alqur'ani, Muhammadu Rasulullahi wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar rahama'u bainahum. To in yi kan Muhammadu sai kankare, in ya gaba sai ga Muhammadu ta tashi. A cikin Attaura wannan aya take, aya Alqur'ani ce, amma Allah ya saka ta a cikin Attaura dan a sanar da su. Ita duk inda na kankare sai da na kankare so bakwai, amma da na buɗo sai in ga Muhammadin nan dai abu. To sai na bi sai na sallama masa, sai nake ta so in gan shi. Amma za ce da shi, to tun da ka ce ka san shi fiye da iyayensa, fiye da mu, to ya sunansa? Sai malamin ya ɗauko a taura i buɗo shafin sunayen ma'aiki, sai ce to wannan muna ce masa Rambazu, muna ce masa Barkalur, muna ce ma Mazu Mazu, muna ce ma Baba Baba. Ai da ya faɗi wannan sai Abajal ce ƙarya kake, sunansa Muhammadu bin Abdullahi. Sai wannan Hebron ce a'a, ni fa na gaya muku ne gogayya da karatu, ku Laraba jahilai ne, ba ku da ilimi, ba ku da addini, addini yana hannunmu. To yaya za ka ce ka san shi fiye da mu? Ice yawwa, yanzu ka zo da tambaya. Ice kun ga wannan, ki nuna ma'aiki a siffarsa, shi ba dogo ba ne, ba gajere ba ne, ba matsakaici ba ne, kuma dogo ne, gajere ne, matsakaici ne. Sai malami ce au, ai sai Abada ce au, to kuma ka faɗi magana ka rusa kanka, ka ce ba shi ba ne, ka ce shi ne. Sai ce tambaya ta za ka sake yi. Sai ba abin da zan tambaya, ka ce ba dogo ba, ba gajere ba, matsakaici ba, kuma ka ce dogo ne, gajere ne, matsakaici ne. Ice ai akwai manufata. Ice to me manufarka? Yace yawwa, a nan wajen kai ka tashi wanda ya fi kowa tsawo a nan. Abaja kewaye idan sai ga Utubatu ɗan Rabi'ata, sai ce Utubatu tashi. Utubatu dogo ne mai tsawo da faɗi, da ya tashi sai Abaja da ce ka haɗa wannan da wannan. Sai ce tsaya ka gani. Sai ya kallaci ma'aiki a zaune, shi wannan malamin, sai ce ya Mazu Mazu, ba dan isa ka aiki ba, je ka kusa da wancan dogon ka tsaya. Annabi ya tashi daga nesa, Utubatu ɗan Rabi'a ya fice manzon Allah a tsawo. Sai ma'aiki ya taho, sai aka ga yana tafiya yana tsawo, yana tafiya yana tsawo, yana tafiya yana tsawo, yana ƙara.
Suka yi daidai da daidai da shi. Sai ce to ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Sai Abajahal ya ɗauko itace sai ya ɗora a tsakiya, wai iga ina ne ya tudu, ina ne ya kwari. Ai yana ɗorawa sai icen ya tsaya ɗaf a tsakiyar kansu, idan da icen ya ɗago. Sai malami ce to a cikin ku ya fi kowa gajarta. Sai Abajahal ijiyo ido sai ce ga Walidu ɗan Mugira, dama gajere ne ɗan kutumba mai dogon ciki. Haka Allah ne siffata mana ko utullin ba'da zalika zanim, ko haka Allah ya ce. Ai ya zo gaban ma'aiki na cewa mu ne maka, mu ne asalin maka kaza ka ce Allah ya ce ka gaya masa utullin ba'da zalika zanim, ka ce masa bayan wannan munin nasa na katon ciki dan zina ne ma ba shi da uba. Haka Allah ya siffata shi. In ya samu babarsa tana tukin tuwon alkama sai ya riƙe muciya ya ce to ke kin san Muhammadu? Ta ce na san shi, in yi magana gaskiya ce muna tana muke karyata shi, ya ce ni dan zina ne, yaya? Ta ce a tun da ka ce duk maganar ta gaskiya ce haka ne, au ke ni dan zinan ne? Ta ce a ba ka ce ya gaya ma ba, haka ne mana. Da ya ɗaga tukunyar tuwa doka ta da ƙasa ta uwar tata, ma'aiki ya zo zai shige, sai ga taro aka ce me ake? Ai Walid dan Mugira ne ya fasa tukunyar babata saboda ta ce abin da ka faɗa gaskiya ne. Sai aka ji ana yin maganganu a waje, ita mahaifiyar nan ta sai ta leko tana zuwa ta riƙe kafan ma'aiki ta ce abin da ka faɗa gaskiya ne, kaga tukunya ta tuwo ya fasa min. Ma'aiki da tausayi yake sai ce to tuwon shi kenan ko da wani? Ta ce shi kenan gashi biye ƙasa. Sai ce a to ba in gyara miki shi. Sai annabi ya tattara tukunya, ya tattara tukunya, ya sa ta a mayafi, ijuya ijuya, da ya ɗora kan wutar sai tukunyar ta miƙe ta koma inda take, ƙasa ta fita, aka tuka tuwon kuma aka ci shi a cikin gida. Har ga wani abu kan wani abu kenan. Ba ka manzon Allah yake. To a ƙarshe Aba Jahal da ita shi wannan Walidu dan Mugira din na ice ga wannan gashi dan tukun saka a ƙasa, annabi kuma jin gashi ya yi tsawon Utubatu dan Rabi'a. Malamin nan sai ce ya baba baba ba sai ka saka aiki ba, je kusa da wannan gajeren ka tsaya. Ba sai ma'aiki to ba, yana tafiya yana ƙasa, yana tafiya yana ƙasa, yana tafiya yana ƙasa, da izo kusa da Walidu suka yi daidai da daidai da shi. Sai Abajahal sai koma gun Umayyah ɗan Harbin, shugaban 'yan kasuwan Makka. Sai ce Umayyah ce na'am. Yace kaga tsohon nan fa ya tsaface Muhammadu, sihirci yaron nan yayi. Ka taɓa ganin mutum ya sama ya ƙasa tun da kake? Ka ci fahimtar sa kenan. To sai malamin yace a'a ba tsaface shi ne ba, duk duniya ba mai jiki irin jikin wannan, kuma na ga za ku mawauta ku Laraba Maka. Ya musu wa'azi, ya musu wa'azi, to a ba da ka san ba zai ji ba. To wannan gun sai i daidai da bayan an aiko ma'aiki ya yi hijira daga Makka ya koma Madina. Wata rana wani almajiri bayan an yi auren sai bi Aliyu da Asayida Fatima, sai wani almajiri je gida ya ce a ban sadaka saboda girman Allah. Sai da Fatima sai ta ɗauko ta ɗakin gurasa sai ta bashi. Da ta bashi, garin ta bashi hannunta sai ya taɓa hannun almajirin. Ita fi da Aliyu ya dawo ta ce ya Aliyu, wani almajiri ya zo garin in bai sadaka hannuna ya gogi hannunsa. Sai Ali ke cewa to tun da haka ne wallahi duk almajirin da ya shigo gidan nan sai ya ɗanɗana ni, ya san yadda nake. Magana sai take kunnen ma'aiki. Annabi da iji wannan sai ya tashi sai ito gidan Ali. Da ya zo ƙofar gidan Ali sai ya canza kama, in shiga yaro ƙarami almajiri ya ɗauki akushi da itace sai shigo gidan Ali. Yana shigowa sai ga Aliyu, sai ce kai kai ne almajirin da ka shigo je? Ce eh ni ne. Sai ce to yaka me isa matata ta zo baka sadaka hannunta ka bari ya taɓa hannunka? Sai ce haba Aliyu, kai fa tsarkakakke ne, matarka tsarkakakkiya ce, yan mai tsarki ne, babanta daga mai tsarki ke, wani abun aibu ba zai shigo gidanka ba. Sai Ali ce to na ji, in ka sake da gidan nan sai ka ɗanɗana ni. Sai wannan almajiri ce a'a.
Nan gidan Allah ne, gidan ma'aiki ne, sai na shigo gidan. Sai Ali ce to shi kenan, tunda sai ka shigo tsaya ka ga. Ali sai gyara mayafi, sai san manzon Allah ba ya ga almajiri ƙarami a gabansa, sai ya ƙwace akushin ya ajiye abu ɗaya, ya haɗa hannun almajirin ya riƙe ka bar Allah bai halicce shi da laka a jikinsa ba, lakar ta zare kubin. Almajirin ce to ka ga ba ruwana da kai, na ɗauke juya. Yana fitowa waje, annabi da juya jikinsa sai koma Muhammadu Rasulullahi, ya koma asalin siffarsa, sai to masallacin Madina. Sai bi Ali sai ya farka, ji ƙarfinsa duk ya dawo jikinsa. Yana jin ƙarfinsa ya dawo jikinsa, sai ya shiga gun Fatima, ya ce ya Fatima, kin ga wani yaro ƙarami, yaron nan da izo ibara kika ba shi abinci sai ya dawo na rutsa shi a nan, to yaron nan fa ba yaro ba, ba almajiri ba ne, wannan ba aljani ba ne, mala'ika ne. Ice ni na yarda cewar duk Madina gaba ɗaya, gabaki ɗayanta babu wanda ya fi ƙarfi na in ba Annabi Muhammadu ba. Ina tabbatar miki in ko aljanu ne, aljanu za su zo gidana su ne yan wasa, ba ni takobin nan. Sai karɓi takobi sai ba da mai. Ije isa ma annabi a zaune, annabi iga Ali ya canja ina ta tsuma, sai ce Ali ya haƙuri, tsuman me kake yi? Sai ga ma'aiki na ta dariya, yake cewa ma'aikin Allah, ko kai ne ka je gidana ne? Yace yawwa Aliyu, ni ne na je gidanka. Yace ni na san sai kai, in ba kai ba a riƙe ni in motsa in ji zan ji ciwo a nan Madina babu wannan saurayi. Yace to ya Ali, na gaya maka, kai mai tsarki, matarka mai tsarki, ta ce ni Allah ya tsarkake ni, wani abinci ba zai shigo gidanka. Kaga wannan gun sai in daidai da maganar wannan Hebron, wato wannan malamin kenan, wanda yake ma'aikin Allah duk duniya ba cikin da yake canja yanayi kamar na manzon Allah. To ai kuwa take a nan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama za a tafi, sai Abaja ya ce ku tsaya, sai ya sa wusta wannan ɗan yatsan isa shi a bakinsa, idan na ya amayo da abin da ici, ya karɓi annabi ya ce ya ma'aiki, har abada kai dai ba zan ci arzikinka ba, saboda an ce wanda ya ci wannan abu ya ci arzikin manzon Allah. Sai yake ganin shi annabi bai da arzikin da zai ci nasa, shi yasa kuwa bai ci arzikin manzon Allah ba, ai ba zai ci ba. Ɗauki yaƙin Badar ne kubura, a yaƙin Badar a kashe shi, samari guda biyu matasa suka riƙa shi a bayan dutse. Shi ne yake an zo maka zai kamo ma'aiki, an zo yaƙin Badar zai kama ma'aiki, ikai shi maka, ya ɗaure shi a jikin Ka'aba, ya tambayi annabi dan mai ita da hankalin duniya. To da aka zo yaƙin Badar sai ita yaki ta sama ta ƙasa ta tsakiya, ko ina wuta ce take kamawa saboda diran mala'iku wannan yaƙin. Da hankalinsa ya tashi zai gudu, yara guda biyu suka ritsa shi, ya falla takobi ɗaya yara sai hau nan ɗin ɗaya kafaɗarsa kenan, suka to gudu da ɗayan a kansa, da suka zo kusa ya ɗaga takobin zai tara, sai juya, yana juya idira a bayan Abaja, sai cuso mata takobi ta baya, zai cusa mata gaba, suka tattaɗa shi da ƙasa, suka karera shi, suka kifar da shi a nan. Ya rubuta ciki. A yaƙin annabi ya kashe mutum 70, ya kama mutum 70, ya jiwa mutum 70 ciwo, sannan ya samu ganimar dawakai da raƙuma da rumfuna da tukwane da kayan abinci da manyan makamai. Annabi ya samu manya-manyan ganimomi. Abdullahi dan Mas'ud wada ne haka, sai gashi ya dawo, ya ce ya ma'aikin Allah, ka ce wanda yaƙin Badar Allah ya ce ya gafarta musu baki ɗaya, kuma ko ne tsawon gaba a gun Allah ran alkiyama. To ya ma'aiki, ka aike ni, na je na da an yaƙi, ni ne matsayina a wannan rana? Annabi ce dan Mas'udu, ka kewaya nan, wanda bai mutu ba ka kashe shi, ka ƙara shi tafkar da kai muka yaƙin Badar. Shikenan ya juya, ya juya wannan gawa, ya juya wannan gawa, sai ya juya Abaja, sai ya kaga ƙirjin Abaja ya zauna, dama wada ne haka. Abaja kawai sai buɗe ido, ya ce waye? Sai ce ni ne Abdullahi dan Mas'udu. Ice menene? Ice ma'aiki ne, ice in kewaya.
Wanda bai ƙarasa ba an ƙarasa shi kamar da ni aka yaƙin, kuma na dace ni zan ƙarasa ka. Sai ce to ba aike ka gunsa, za ka gaya masa? Ya ce zan gaya masa ba. Ya ce in ka je ka ce da Muhammadu ban yadda da shi annabin Allah ba ne, kuma ka gaya masa Allah ma ban yadda da shi ba, kuma in alkiyama gaskiya ce ka ce i gaya wa Allah a ranar da Allah za mu rigima ba shi ma'aiki da aka aiko shi ba. Ka ji ba? Ice ka gama? Ice eh. Isa takobi i yanke masa nan, i yanke mana sai ina ki zara makogaran, ya tsira akan mashi ije gaban ma'aiki da shi. Ce ma'aiki ka ji, ka ji sakonsa, amma ga makogaransa. Ce shi kenan yana cikin wuta da shi da mutanensa. To daga nan aka yi bankwana tsakanin Annabi Muhammadu da wannan Hebron. To sun yi gani da Muhammadu, amma shi annabi ba a samu wani diwani wanda ya kawo labarin me suka yi tsakanin malamin da manzon Allah ba. To ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, sai Aba Jahal sai ya tsare ayarin gaba ɗaya isha gabansu. Da suka zo ce kai a gida an yi ƙuri'a, wa ta nuna shugaba? Aka ce Annabi Muhammadu. Na yadda? Aka ce a'a. Ƙuri'a ta bifa shi, na yadda? A'a. To yanzu na sakan mar Muhammadu kai ne, na baka shugabanci saboda na ga ƴan wasu dabarruka da kake a hanya. Ma'aikin shi ne gaba, ana tafiya, ana tafiya, sai aka tadda hanya ta rabu gida biyu, ɗaya ta bi ta kan dutse, ɗaya ta ƙarƙashin dutsen. Ta ƙarƙashin dutse an gindaya wata ƙaya alamar ba abun hanyar. A baza sai sauko daga kan doki, sai janye ƙayar mai tsarta ya ce a'a ya Muhammadu, kar ka shiga ta nan, nan wajen akwai wani ƙwaro da ya tsare hanyar ba a bi, ta sama za a bi a kewaya. A baza sai zara takobi isari ƙasa, sai ce mai sarta ƙarya kake yi, ba za ku wahal da mu sai mun yi sha tale tale ta sama ba, ta nan za a bi ta inda aka taho, kuma shi zai shige gaba, ba dai shi ne shugaba ba, shi zai ja mu. Dama ashe ya san illar ka samu manzon Allah. Shikenan sai annabi ce ku tsaya, ta ina kake so a bi? Ce ta nan za a bi. Ce ku muje. A kai za ka shige. Annabi ce to, sai sako da kan raƙuminsa, sai jefa akalar baya, sai shige ija raƙumin. Suka taho a Bajahal sai bar kusa da annabi, idawo tsakiyar ayarin sai ya tsaya, shi ba a gaba ba, shi ba a baya ba. Wato in wata matsala ta fito shi ne ma'aiki ke so ta sama kawai. A ƙarshe da suka kusa fita, to a bakin dutsen can ƙarshe akwai wani ƙaton kogo, a kogon akwai wani maciji, shi ya tsare hanyar baya bi. Sai su ƙarar takalmi sara sara sara, sai ya fito sai ya laɓe. Annabi yana kawo kai, macijin sai ya dira ƙirjin manzon Allah, ya nannaɗe annabi, ya nannaɗe annabi, ya fasa kai annabi da dabaibayin macijin a hankali ya sauko daga tudun dutsen haɗi zuwa ƙasan dutsen. Yana saukowa macijin sai ƙara ya miƙa, sai ya mutu a gaban ma'aiki. Annabi sai ya ɗau itace irami ya rami, ya ɗebi macijin ya zuba shi ibin ne, aka ci gaba da tafiya a idan waɗannan mutane. A ba za ta gangara sai idawo da baya a guje, sai ta tsinin mashi iso ko macijin na ya datsa gida bakwai, i watsar da shi, i koma can gaban ma'aiki sai ya tare. Annabi da izo gun sai ga Abazar ina nishi alamar gudu yayi. Sai Abazar ce kai ku tsaya, ya ku mutanen Makka, muna da labari ba za a aiko wani annabi a cikinmu, mun san dai can ne wannan annabin, ba mu sani ba Utubatu ɗan Rabi'a ne, Umar ya ɗan Harfin ne, Abu Lahabin ne, ni ne, a'a shi Muhammadu ne, lalube dai ake yi. Sai dai tun da muka to shi Muhammadu yana ta nuna wasu abubuwa ci barkatai da ba mu gane musu ba. Ya Muhammadu, tambayar da zan maka, macijin nan ya kamata a ce ya tare ka ya kashe ka. Tsohon maciji ne, ga jikinsa biya wani karza-karza, amma bai ma komai ba, gashi ma shi ya mutu da ya taɓa jikinka. Shin wai kai wannan macijin kana jin za ka raya shi ne yadda in ka raya shi da ubangijin Ka'aba ya aiko ka sai mu bi ka mu ce dama mun ga kayi? Annabi ce a'a, ai ba na kashewa ba na rayawa, mai kashewa mai rayawa kun sani ubangijin Ka'aba ne. Amma da ta ce to ta hanyar ka kana ganin ubangijin Ka'aba zai raya macijin? Sai ce eh, in ta hanya na ne ubangijin Ka'aba zai raya. Amma za ta ce to mu koma, in ko raya za mu tabbatar da kai ma'aiki ne a lokacin da ka zo ka ce mana kai ma'aiki ne. Sai aka dawo, ana dawowa Sai annabi ga nan kan maciji gunduwa gunduwa zuwa jela. Sai ce to wannan macijin wa yanka shi? Aba Jahal ce kakka tambayi komai, abin da muke so irayi da an aiko ka mu ka. Annabi ce haka ne. Sai ɗauko duwatsu guda bakwai ijera, ya ɗauko kan macijin ya ɗora da gunduwa mai biya zuwa jela, ya kwanta kora rawanin sa irfe jikin macijin. Sai dafa kansa macijin, ya dafa tsakiyar macijin. Da annabi ya san ƙarshe jijjiga jelar, sai jikin macijin ya haɗe. Da ya jijjiga ta biyu, sai macijin ya zullo ya fita daga rawanin annabi Muhammadu, ya koma buɗe ya fasa kai ya kallo wannan ayarin baki ɗaya. Sai duk ayarin ya komo bayan ma'aiki, to ya Muhammadu, kar ka bari ya tsallako cikin mu, kar ka bari ya taso. To sun san maciji ai suna cikin wannan macijin da ya tsalle ba inda ya tsaya sai ya jira a bayan ma'aiki. Da suke bayan sa kan saka kowa baya bayan ma'aiki, wannan ne can, wannan ne nan, bai bi kowa ba sai ba a jihar. Yana gudu ina ya Muhammadu, kakka bari isare ne, kakka bari fa a je gida ba ni kakka. Annabi ya tafi a guje da guje nan macijin, kan macijin ya dawo fuskar ma'aiki ya fasa kai, ya ƙara ya ƙara ya ƙara ilimi ya mutu a nan gaban manzon Allah. Annabi ya sake rami ya kuma bulle wannan macijin. To bayan an aiko ma'aiki a Maka, ya hijira ya koma Madina. Wata rana a fadar ma'aiki sai na Umar ya yi dariya, ya yi dariya har ta suka bakinsa. Annabi ce ya Umar, ya sa da kai dariya kake nema ta yawa? Sai ce wallahi ma'aiki, lokacin jahiliya na tuno, ka san mutanen Makka kowa ya sassaka wani ɗan gunki, ya nace cewa wannan gunki Allahnsa ne. To ni ma na zo ce da mutanen Makka, kai ni ma dai ku dan sassaƙo min abin nan ji ya kuke ji a ranku. Suka ce Umar, kowa sassaƙo yake, kai ma da ya kai naka. Yace ni da na tashi sai na samu cikui da dabino da siga, na kirɓa na kirɓa na kirɓa, na mela na wani ma kai ne ma kunne da baki da hanci da wuya, na zuba masa kafaɗa da ciki da baya da mazaune da cinya da ƙafa, dan shi dan gajere haka ya ma'aiki. Sai aka yi tafiya. To dama an yi tafiya kowa nasa a buhu yake, ni ma na wai da buhu. To muka yi tafiya sai muka je inuwa, kowa ya zazzauna inuwa. Aka fito da guzuri ana ci, ni ba da guzuri. Sai na tuna to ni Allah na ma ai abinci ne baki ɗaya. Shi Umar kenan. Ita sai na karyi hannun sai na ci, dama haɗi ne, ga dabino ga cikui ga siga. Sai ayarin barka ta so ya Umar yamman na ce a'a, Allah na nake ci, kowa ya ci Allah su kuma. Ita to ita ya ma'aiki wannan abin sai ban dariya. To da ya faɗi wannan sai na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu sai ta ce ya ma'aikin Allah, Umar ya tuna min wani abu, mun taɓa tafiya kan Allah ya aiko ka. Muna tafiya, abin da nake tambaya a tafiyar shine wani maciji ya fito daga wani kogo, idira kirjinka, ya faɗo ƙasan kafarka, ya nannaɗe ka, sai da dabaibayi a hankali a hankali ka sauko daga saman dutsen zuwa ƙasan dutsen. Macijin ya ƙara a gaban ka ya mutu, kaɗe ya kai rami, kaɗe bai shi, ka zuba shi ka binne. Muka tafi a baka da idawo ida a shi gida bakwai uwa itare ka ka dawo ka tada wannan macijin. To amma aikin Allah, wannan macijin me labarinsa? Sai annabi ce haka aka yi Abubakar Siddiqu, wannan maciji wallahi tun zamanin Annabi Isa yake dan Maryam. Annabi Isa yana wa'azi na cewa da mutanensa, ku ji tsoron Allah, akwai wani annabi zai zo bayana, idan ya zo ku saki annabtata ku kama annabtarsa, dan annabtarsa ta fi annabtata. Kuma ku saki littafinsa in ya zo, ai ku saki littafi na in ya zo ku kama littafinsa, littafinsa ya fi littafi na. Sai wanda maciji i gangaro daga cikin wani kwari izo gaban Annabi Isa ya fasa kai, ya ce ya annabin Allah, ina so ka roki Allah kan na mutu sai na isar ma da saƙo ga wannan annabin da kace annabtarsa ta fi taka, littafinsa ya fi naka, kuma in na gaya masa zan gaya masa a lokacin ya roƙi Allah mutu, in na mutu shi nake so in mun kabari, ina so jikinsa ya taɓa jikina. Kaji shi macijin so yake jikinsa ya taɓa jikin Annabi Muhammad. Ice ina Abubakar? Ice gani ce to kaji labarin wannan macijin, shi ya gaya min wannan magana, kuma ice roƙi Allah ya mutu, wannan kalma da kaji na faɗa na taɓa cinyata, to na ƙudurce ne Allah ya kashe macijin, ya kashe shi abu.
Kuma ne ramin na binne shi. Aka ci gaba da tafiya.